Amma daga gidan su Haula, Ziyad ya buɗe mata murfin mota. Cike da girmamawa ta shige. Gidan gaba ya buɗe wa Hammad ya shiga ya zauna suka fara tafiya. Ziyad kawai jin sa yake cikin wani farin ciki tamkar wanda aka yi wa albishir da aljanna. Suna tafe yana ta jan Hammad da hira, wacce rabinta duk hirar makaranta suke da abokanan Hammad ɗin. Ammi ta rasa a wane yanayi take jin kanta, saboda tsintar kanta da ta yi tana faɗuwar gaba. Ga shi duk lokacin da za ta kalli madubin motar na gaba sai ta haɗa idanuwa da Ziyad, wanda yake mata kama da mijinta da kuma autanta Hammad. A can gidan Alhaji Ali kuwa, Kiya ta rasa me yake mata daɗi. Tun da ta ji kalmar Abi da ba babanta ba ne ba take jin wani irin yanayi, kuma sai take ganin tamkar mafarki take. Shiru tai tana ta takurewa waje ɗaya. Sai a lokacin ta samu damar karewa Alhaji Ali kallo. Shi ma dai ita yake kallo kuma tuni ya yarda da tabbas wannan yarinyar duk inda ta fito jininsa ce. Ya yarda. Baba Rabi tana doguwar kujera a kishingiɗe da fulo saboda bandejin da aka rufe mata ciwonta da shi. Sallamar Ziyad ne ya dawo da su daga duniyar da kowannensu ya tafi. Amsawa Malam Hashim ya yi, Kiya kuwa ta kafe Ziyad da ido, wanda hannunsa yake riƙe da na Hammad. Tsantsar kamar da ta gani tsakanin Hammad da Ziyad shi ne abin da ya ba ta mamaki. Komai nasu iri ɗaya, sai dai kawai Hammad ya fi Ziyad haske. Ammi ce a bayansu tana shigowa Kiya ta miƙe da sauri ta nufi wajenta, ta faɗa cikin jikinta sannan ta fashe da kuka. Ammi hankali a tashe ta ce, "Mai ya faru da ku? Yi min bayani. Na san dama wannan matar ba za ta bar ku haka ba." Kiya cikin kuka ta ce, "Wai da gaske ba Abi ba ne babana?" Ammi ta ɗago da ita cikin sauri tana duban ta sannan ta ce, "Waye ya faɗi wannan maganar?" Kiya ta dubi wajen da Baba Rabi take zaune ta nuna ta tana faɗin, "Baba Rabi ce ta faɗa kuma shi ma Abi ɗin ya yarda." Ammi ta dubi wajen da Malam Hashim yake zaune ta ce, "Malam, me hakan yake nufi?" Malam Hashim ya ce, "Ki zauna za ta yi muku bayanin komai." Ta kalli wajen da Baba Rabi take zaune, sai a lokacin ta kula da bandejin da ke naɗe a gefen wuyanta. Da sauri ta matsa kusa da ita tana cewa, "Mai ya faru da ke kuma haka?" Baba Rabi ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, yanzu za ki ji komai." Shiru suka yi dukansu suna sauraron Baba Rabi wacce ta fara magana. "Shekaru 22 da suka wuce ni na kasance malamar asibiti ce a wani gari mai suna Yalwa. A ranar wata Asabar aka kawo wasu mata guda biyu duk suna naƙuda cikin asibitinmu." Nan Baba Rabi ta shiga ba su labarin komai da ya faru tiryan-tiryan, har yadda Hajiya Aisha ta siye ta da kuɗi tare da yi mata alƙawarurruka in ta yadda suka canza yaran. Ko da ta tambaye ta mai yasa ba ta son 'yarta mace take son namiji, sai ta ce mata saboda Alhaji Ali yana da kuɗi kuma bai taɓa haihuwa ba.
Sannan yana da 'yan uwa tamkar tsaki, ita kuma ba ta son 'yan uwansa su ci gadonsa ko da da ƙwayar zarra. Baba Rabi ta sa kuka tana mai saukowa ƙasa ta durƙusa gwiwoyinta a ƙasa tana cewa, "Don Allah ku yafe min, tabbas na san na yi zalunci ni ma, na bi son abin duniya na cuce ku na raba kowanne ɗa da mahaifinsa." Kiya wacce kan take juyawa tana jin kamar mafarki take, wai wannan matar wacce take mara mutunci uwa uba wacce ta kasance azzaluma mara tsoron Allah ita ce ta kasance mahaifiyarta. Shi kuma Ziyad wacce take gani a cikin mafarkinta take so da ƙauna shine ya kasance ɗan Abi ɗinta da Amminta. Tabbas da ta san ba daga cikinta Amma ta fito ba da ta roƙi ganin mutuwarta kafin bayyanar wannan lamari. Alhaji Ali kuka yake tamkar ƙaramin yaro shi ma. Kowanne ka kalla a wajen kuka yake, Ziyad ne kawai da Kiya sun kasa kukan, sai dai kowannensu ya yi shiru tamkar gumaka. Ammi ta kalli Ziyad sannan ta kalli Malam Hashim, sai kuma ta fashe da kuka tare da cewa, "Tun lokacin da na haihu na san namiji na haifa, amma ganin mace a tare da ni hakan bai sa na ji wani abu ba, na bar komai cikin raina. Na sha jin in ina bacci ana sha min mama, kuma in na shafa sai na ji ba Kiya ta bace ba. Sai dai duk lokacin da zan yi hakan kafin na buɗe idanuwana sai na ji ba kowa a tare da ni. Ashe wannan dalilin ne yasa Kiya ba ta shan nono na, ashe hakan ne yasa nake yawan mafarkin an ƙwace min jariri ina kuka, sai kuma na ji wani jaririn ya riƙe ni. Tabbas kun cutar da mu akan son zuciyoyinku, kowaccenku ta bi son zuciya fiye da ta fi son duniya fiye da lahirarta. Yanzu wa gari ya waya ta sa an tsare ki shekara da shekaru ba tare da 'yan uwanki sun sa ki a idanuwansu ba. Ƙila ma danginki sun manta da ke sun ɗauka kin mutu. Ga shi kin ƙare rabin rayuwarki a tsare ba tare da burikanki ya cika ba. Yanzu ina alƙawarurrukan da ta yi miki, ita kuma ina dukiyar da take son mallaka. Tabbas ko da zan yafe muku ba yanzu ba kun cutar da mu, kuma kun cutar da yaranmu." Alhaji Ali ya share hawayen idanuwansa sannan ya fara magana.
Tabbas Hajiya Aisha ta cika hatsabibiya, komai da nake da shi in ta nuna tana so nakan mallaka mata, saboda duk cikin matan da na aura na fi son ta. Amma duk da haka sai ta ci amana ta, ta sadaukar da 'yar da ta haifa da cikinta saboda son abin duniya. Ko da ba a ce min Kiya jini na bace, ina ganin ta na ji hakan, kamar ta ɗaya da mahaifiyata sak, don tun da na ganta na ji faɗuwar gaba. Sannan na daɗe da saka alamar tambaya akan Ziyad, saboda na kasa gane da wa yake kama. A ranar da na ga Malam Hashim a gidana shi da Baba mai gadi, wallahi kwana ne ban yi barci ba, Allah Allah na dinga yi gari ya waye na same sa mu yi magana. Aka tashi da maganar an ɗauke sa. Tun da lokacin na saka ayar tambaya akan Hajiya Aisha saboda irin yacce ta nuna musu tsana ƙarara, ashe kuwa akwai abin da ta shirya. Duk da ni ma tuni na sa aka shiga bibiyar wayarta, a nan na gano tana da alaƙa da wasu mutane wanda ban san aikin da suke mata ba. Kiya ta kalli Alhaji Ali sannan ta ce, ina son ganin matarka. Dukansu suka dubi Kiya saboda mamaki irin maganar da ta yi. Tabbas kana kallon ta ka san ba a natse take ba saboda yacce take duban kowa na wajen. Ziyad kuwa matsawa ya jikin Malam Hashim ya rungume sa, sai a lokacin ya shiga kuka mai ɗauke da farin ciki. Cikin kukan ya shiga cewa, Baba ina son ka tun sanda na fara ganin ka, lokacin da na bige ka da mota, tun da na ganka na ji ina ƙaunar ka. Haka ita ma Amina tun da na ganta na ji zuciyata tana bugawa, lokaci ɗaya na ji ina ƙaunar ta. Ashe ku ne iyayena na gaskiya, ku ne kuka kawo ni duniya. Ina son ku, ina ƙaunar ku iyayena. Yana cewa haka ya saki kuka mai ratsa zuciya wanda ya sa su ma iyayen nasa suka shiga yin kukan. Alhaji Ali shi ma zagayowa ya wajen da Kiya take zaune, ya riƙo hannuwanta ya fara magana. Zakiya, ki yi haƙuri da jin wannan al'amari, amma ki ɗauke su a matsayin ƙaddara, wacce Allah ya tsara hakan sai ta faru. Ki amince da ni ne mahaifinki kamar yacce ɗan uwanki ya amince da su ne iyayensa. Kiya wani kuka ta saki tana faɗawa jikin Alhaji Ali tare da cewa, tunda na ganka na ji hakan a jikina kuma na amince kai ne mahaifina, amma ba zan taɓa amincewa da matarka a matsayin uwa ba har na koma ga Allah. Ta cutar da ni, ta zalunce ni, dama ba ta jikinta na tsago ba. Muryar Hajiya Aisha ce ta sauka a kunnuwansu tana cewa, ni ma dama ban haife ki ba, ba ke ce ‘yata ba, Ziyad shi ne ɗana wanda na haifa da cikina. Wannan shegiyar matar ta shirya muku ƙarya da gaskiya ne, amma idan an musanta min yanzu a je a yi gwajin jini a gani. Dukansu suka dubi wajen da Hajiya Aisha take tsaye tana magana. Kiya ta kafe ta da ido ta rasa me take ji akan matar da ake ikirarin ita ce ta kawo ta duniya. Tabbas har yanzu bata ji wani ɗigon soyayyar matar a ranta ba. Wai ma wata tsanarta da take ji, tamkar ta je ta shaƙe ta har sai ta daina motsi. Maganar Alhaji Ali ita ce ta dawo da Kiya daga tunanin da ta tafi. Miƙewa yana duban Hajiya Aisha sannan ya ce, baki isa ki sake zuwar mana da maganar banza nan wajen ba. Kowa ya kalli Ziyad ya kalli Malam Hashim ba sai an faɗa masa ba, ya san uba da ɗa ne. Sannan duk wanda ya san mahaifiyata Yakumbo ya kalli Kiya wallahi sai ya san jininta ce. Ina so ki sani, tun sanda Ziyad ya fara girma na ga yana min kama da mutumin da na sani, sai dai lokacin da na kasa gane da wa yake kama sai na tafi tunanin ko a dangina yake kama da wani. Hajiya Aisha kin cuce ni, kin zalunce ni, duk da ba ni kaɗai kika cuta ba har wannan bayan Allah, sannan uwa uba kin cuci ‘yarki ta cikinki. Ya nuna Kiya wacce idanuwanta suke kan Hajiya Aisha ƙyar. Hajiya Aisha kallo wajen da Kiya take tsaye ta take ta ji gabanta ya faɗi. Dama wannan yarinyar ita ce ‘yarta wacce ta haifa, sai kuma ta kauda wannan tunanin ta dubi Alhaji Ali ta ce, wato kai sun yi galaba a kanka kenan. To wallahi ni ba za su yi galaba a kaina ba ni da ɗana. Ta kalli wajen Ziyad da yake tsaye kusa da Malam Hashim da Ammi. Cikin nuna isa ta kalli wajen da Ziyad yake tsaye ta fara magana. Ziyad, kar ka yarda da abin da munafukan mutanen suka faɗa maku. Ziyad, ka san dai ni ce na haife ka, duk duniya ba ka da wata uwa
wacce ta fi ni. Ziyad ya yi murmushi ya ce, Momi, in har kin san me suka faɗa, ashe kuwa gaskiya suka faɗa. Ta ya kika damu da abin da suka zo suka faɗi ke da baki ji me suka ce ba in har ba kin sani ba dama? Hajiya Aisha ta ce, ban sani ba, amma tun a cikin gida na ji waccan munafukar matar tana wata iriyar magana. Ammi da ta gama kuluwa da maganganun rainin hankalin da Hajiya Aisha take yi cikin ɗaga murya ta ce, ai babu wata babbar munafuka a duniyar nan sai ke, azzaluma macuciya wacce ba ta da tausayi. A fusace Hajiya Aisha ta dubi wajen da Amma take ta
Ce, ke kuma wa ya saka da ke a cikin maganata? Da ɗana nake magana ba da ke ba, banza ƙazama. Kiya ta matso saitin Hajiya Aisha tana wani murmushi mai ciwo sannan ta fara magana. Ita ce kuwa wacce ya dace ta yi magana ba wani ba. Ita ce uwa wacce ta san ciwon haihuwa, ta san zafin haihuwa, wacce ba za ta iya sadaukar da ɗanta don son abin duniya ba ko kuma tarin dukiya. Ita ce uwar da ta fi kowace uwa a wajen Ziyad da kuma ni kaina. Kin zalunci Ziyad a lokacin da ya zo duniya, ba ki bar sa ya ji ɗumin mahaifiyar shi ba. Kin raba shi da ruwan nonon mahaifiyarsa saboda son duniya irin naki. Ko kaɗan ban ji haushi ba da yadda kika canza ni kika ɗauki wani, sai ma daɗi da na ji da hakan. Da na rayu da ke da ba zan taso da tarbiyya ba. Da na rayu da ke da zan taso mara tausayi, sannan zan taso a gurɓace. Abin da ya sa Ziyad duk bai tashi da ko ɗaya ba saboda shi ɗin ya kasance ba jininki ba ne. Ba wanda ya dakatar da Kiya daga irin maganganun da take gaya wa Hajiya Aisha. Don tabbas ko su ne suke a irin matsayinta irin abin da za su yi kenan. Kiya ta share hawayen idanuwanta sannan ta ci gaba da magana. Kin bi son zuciya kin raba ɗa da iyayen. Ina mai tabbatar miki da lalle kin yi biyu babu. Ziyad a yanzu zai dawo wajen mahaifansa na gaskiya, sannan ni ɗin da kika haifa ba zan taɓa zama da ke ba. Kuma ni ba zan taɓa ɗaukar ki a uwa ba har duniya ta naɗe. Hajiya Aisha jin kalaman Kiya ba ƙaramin razana ta yi ba. Lalle ta yarda da maganar boka da ya ce wannan yarinyar mai ɗauke da azurfarki za ta zo gare ki amma yaƙar ki za ta yi. Tabbas yau ga ranar yaƙar tata ta zo. Dan da idanuwanta ta gani duk wani shirin ta tasilar yarinyar ya rushe. Tabbas ita ma ba za ta taɓa son wannan yarinyar ba. Ziyad har yanzu shine wanda ta yarda da ɗanta ne, don haka za ta fatan da su ba za ta karaya da wuri ba. A fusace ta dubi Kiya sannan ta ce, dama ni ai ban haife ki ba bare na kira ki da ‘ya, har ki kira ni da uwa. Duk duniya ɗana guda ɗaya ne Ziyad, kuma ba wanda ya isa ya raba ni da shi. Alhaji Ali ya matso ya saka hannu ya tsinka wa Hajiya Aisha mari ya ƙara mata a ɗayan kuncin yana duban ta sannan ya ce, Ziyad ba zai taɓa zama ɗanki ba tunda dama ba nonon ki ya sha ba. Tun haihuwar yaron nan ko sau ɗaya baki shayar da shi ba. Da madara ya rayu da kuma nonon mahaifiyarsa. Ina so ki sani Ziyad daga yau zai koma gaban mahaifansa don suna buƙatar ɗansu. Ita kuma Kiya ba zan tilasta mata dawowa wajena ba, saboda ke ɗin baki kasance uwa ta gari ba. Ya kalli Malam Hashim sannan ya kalli Ziyad ya ce, ina so ka ɗauke su ka mayar da su gida saboda dare ya yi, gobe da safe za ka kai ni gidan za mu yi magana. Ziyad ya amsa da to Daddy. Suka fita su dukansu suka bar Hajiya Aisha tana riƙe da kunci har lokacin. Tunda suka taho a motar Baba Rabi take kuka tana neman yafiyar Ammi, amma Ammi ko kallon ta ta ƙi. Amma cikin ranta take jin wani irin suya na abin da Baba Rabi ta yi mata. Duk daga ɗanta a tare da su, amma ta san dole ba zai saki jiki da su ba, tunda ba da su ya tashi ba. Gefe guda kuma har yanzu bata daina ƙaunar Kiya ba, don har yanzu jin ta take yi tamkar ita ce ta haife ta. Ziyad yana kawo su gida suka firfito za su shiga cikin gidan. Da sauri ya ce da Kiya, rayuwata, ki kawo min ruwa a buta. Dukansu kowa sai da ya tsaya yana kallon Ziyad. A kunyace ya ƙasa da kansa don ya manta da ashe ba su kaɗai ne a wajen ba. Kiya kuwa shigewa cikin gida ta yi ba tare da ta ba shi amsa ba. A cikin gida ma sai da Amma ta ga Kiya ba ta da niyyar fitowa daga ɗaki ta kai wa Ziyad ruwan da ya ce, to masu saurare.